Alhazai ta ƙasa ba, saboda duk abin da za a yi a wannan ƙasar ta Najeriya yana rataye da dalar Amerika. Dalar Amerika an bari ta bararraje kayanta, ta taɓa saukanta a Najeriya, tana bikin da yadda take so. Saboda haka, majalisar limamai ta ce, mu limamai za mu yi abu na farko, kira ga gwamnatin tarayya da ta ceci nairar Najeriya yadda za ta yi mutunci, ba kamar yadda dalar Amerika take timurmusa ta ba. Wannan zai ɗauki lokaci. Muka ce abu na biyu, muna kiran gwamnatin tarayya da ta ba da subsidy, wato tallafi ga alhazai da aikin hajji. Idan wayannan kuɗi sun zama lallai su ne ko za a ba ƙara, to ita ta zabge ta ba da kaso mai yawa yadda za a ce alhazai kaza za ku kawo yau. Wannan abu ba shi ne tashin hankalin ba. Aikin hajji rukuni ne a cikin rukunai na musulunci, kuma zaman lafiyar duniya a ce an yi abin da Allah ya ce. Amma idan aka ce an yi wasa da abin da Allah ya ce, wallahi duniya ba ta isa a wajen tiga ta cikin minti ɗaya. Kun ga dai abin da Allah ya mana da corona. Allah ya kawo corona virus ne dan ya nuna wa mutane shi fa ke da komai, kuma ya shigar da kowa cikin wahala cikin saƙon ɗaya, ba wani abu ba ne. To saboda haka yanzu ita Saudiya ta bar kwanaki a yanzu ba su wuce 38 ba, za ta rufe maganar visa. Idan ta rufe, to babu zancen a ƙara wani. To babban abin da yake tada wa musulmi mai kishin musulunci hankali shine a yanzu da nake muku magana, Abuja lissafin waɗanda suka biya kuɗin kujerar aikin haji mutum 3,000 ne duk Najeriya. Lissafin adadin mutanen Kano waɗanda suka biya kujera a hukumar alhazai mutum bai wuce 300 ba. To wannan jama'a akwai buƙatar a faɗaka, akwai buƙatar ita hukumar alhazai ta nemi muhimman mutane kamar sarkin musulmi, kamar mai martaba sarkin Kano da sarakunanmu da manyan malamanmu, a tashi a je wajen shugaban ƙasa a nuna masa haɗari, a ce ya yi ɗayan abu, ko dai ya ba da dala a kan farashi mai sauƙi ga hukumar alhazai da alhazai, ko kuma ya ba da tallafi yadda alhazai za su ce kaza za su bayar. Wannan shi ne abin da majalisar malamai muka ce limamai su gaya wa jama'a. Amma jama'a, akwai wani bayanin da ya kamata mu lura da shi. Hausa suna cewa sare saren ɗauka sun da yau. Manzo Allah ya taɓa gaya mana cewa jama'a, ku yi ƙoƙari ku je aikin hajji tun ba a hana ba. To kaga wannan take-taken za a hana ne. Ai hana ba za a ce ba za ka zo ba, amma za a yi maka kora da hali. To saboda haka, wanda wannan jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, muna yi wa Allah mutunci. Wannan magana ku yi haƙuri, gaskiya ce, wannan gaskiya ba ta da daɗi. Muna yi wa Allah mutunci. Allah, annabi ya gaya mana ya ce Allah ya ɗauke wa al'ummarsa talauci. Abin da yake tabbatar da wannan, jama'a, mu duba titinan mu, share-share ne, ba cikin suke da abin hawa ba, saukowa daga sama suke, ba siyan su ake ba. Mu duba duk unguwar da ka sani da fili ne, ka je yanzu za ka ba gini za ka gani ba, kuma gini na isa ba da kuɗi ake yi ba. Ka duba suturun mutane, haka yake, ba sai ake yi ba. Ka duba sha'anin rayuwar mutane. Na yarda akwai waɗanda suke cikin kunci, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Amma ya kamata mu sani, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa, duniya gaba take ci ba baya ba. Idan ana sai da abu anini, ba ka da anini, ya zama tsada. In ana sai da shi miliyan, kana da miliyoyi, ya zama arha. Saboda haka jama'a, Wannan shi ne abin da nake so in sanar da mu. Allah Ubangiji ya mana jagora. Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya